Open WhatsApp. Scroll down. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, assalamu alaikum. Wannan application ɗin kawo mana application ne mai matuƙar amfani. Kamar yadda kuka gani, ina tare a Xender, kawai daga faɗan cewa ya buɗe mun kan WhatsApp ɗina, already kawai fara buɗe mun WhatsApp ɗina. Sannan kuma kamar yadda nake kan WhatsApp yanzu, in nace buɗe mun wani folder, let's say misali a ce bari in ce buɗe mun MX Player. Open MX Player. So gashi wannan application ɗin da za ku ga duk inda kake, idan ka ce mara ya buɗe maka wani application, ba tare da ɓata lokaci ba, cikin sakanni zai buɗe maka wani application ɗin. Let's say a ce application ɗinka yana wajen minimize ko baya wajen minimize, ka neme shi ka rasa ne, ko kuma kana tantama ko yana kan wayan ne, ko ma dai menene, wannan application ɗin idan har ka saita shi, ko me ka sa shi zai maka in dai da Turanci ne. Misali a ce bari in ce masa ya je mun home page ku gani. Go to home. Za ku gashi nan ya zo mun free. So wannan application ɗin za a je muku link ɗinsa a wajen comment section ko kuma wajen description. Kawai ka je kai comment da good ko okay ko ma mene ko nice, kai comment, ko ka ja sama, ka ja sama, za ka ga comment ɗina na farko. To wannan comment ɗin na za ka ga wani link blue, sai ka taba shi, sai ka download wannan application. Amma nace zan nuna muku komai da komai. Misali, let's say a ce ni na seta application ɗin nan, za ku ga idan na danna wani gu zai bace, sannan kuma idan na danna wani gu wancan icon ɗin zai dawo, wannan icon ɗin da ke nuna da arrow. So wannan yake kira da function key. Misali a ce tunda ni na seta sama volume shine function key ɗina, ina taɓa sama volume zai fara aiki, zai saurare ni, duk abin da in gaya masa zai yi. So duk abin da in ce buɗe mun zai buɗe mun, sannan kuma duk inda nace shiga zai shiga a cikin wayana. So kuma idan na taɓa zai tsaya. Domin me? Domin zan dinga magana. To kaga sai lokacin da na shirya kenan zai bi umarni na. So kai ma zaka iya seta wannan function ɗin ta hanyar amfani da wannan application. So amma nace zan nuna muku komai da komai, gaskiya zai ɗauki lokaci da yawa. Saboda haka zan ajiye muku iya link ɗin a wajen description da kuma wajen comment section. Sai kuma magana. Wannan kuma phone number da kuke gani na sama number na ne. Sai kuma magana abinda wanda ya iya setawa, to shikenan, masha Allah, sai ka saita function key ɗinka daidai gwargwadon da zaka yi amfani da kuma abin da ya fi burge ka. Wanda kuma ya ɗan gagare shi, sai mun magana. Wannan namba na ne ta WhatsApp ne, kuma insha Allah zan nuna masa ya saving wannan number da Bahaushe, ya mun magana, ni kuma insha Allah zan nuna masa step by step yadda zai saita wannan application ɗin ya fara amfani da shi mai kayatarwa.